Wasu mutane sun bayyana buƙatar ma'aurata su guji zargin juna don gudun kada ya lalata musu aure. Sun bayyana hakan ne cikin tattaunawarsu da gidan rediyo da talabijin na Muhasa kan wasu mazaje masu zargin matansu a mu'amalar aure.
Wannan ɗabi'ar, abin da yasa irin wannan take faruwa, ni a nawa tunanin ya samo asali ne a lokacin kafin a yi aure. Kowa ya nuna halinsa irin na munanan ɗabi'u wanda har zai kai ga a zo ana zargin juna. Wanda idan har aka ce ni a lokacin da nake neman mace, misali, ina nuna wata buƙata a tare da ita, kuma ita ma tana aminta. To a duk lokacin da aka yi aure, to irin wannan abubuwan suna iya faruwa. Domin duk inda ka tafi, zargin ka take kan cewar ka tafi yin wata mu'amala da wasu mata. Ita ma idan ta tafi, zargin ta nake akan ta tafi yin mu'amala da wasu mazajen a waje. Wannan dalilin shi yasa ake sa idan mutum ya tashi neman aure ko zai yi auren, ya yi ƙoƙari ya yi abinsa tsakani da Allah. Me tsakani da Allah? Ya fito ya nuna da gaske yake, kuma ya nemi sahalewar iyayenta kafin a kai ga batun soyayya ma har a zo ga batun da za a yi aure.
Wannan zargi da ake samu a tsakanin ma'aurata, musamman mace da namiji, ko in ce mata da miji, shi gaba ɗayansa ni a nawa fahimtar da kuma tunani irin nawa na ƙaramin yaro kamar ni, ina ganin ya samo asali ne tun daga grassroots. Idan aka ce grassroots, ana nufin tun daga lokacin da shi namiji ya fara neman auren yarinya. To a wannan lokacin ne ya kamata a ce mutum ya shirya kuma ya tsara yadda zai tafi da al'amuran rayuwarsa. Babban matsalar da take jawo irin wannan shine tun daga farkon neman auren da kuma fara soyayya, a nan ne aka fara samun wannan matsalar. Saboda za ki ga mutum ya je wurin yarinya, ma'ana ya je zance, to daga zuwa wannan zancen sai ya fara tunanin cewa ai ya fara tunanin aurenta. Daga fara tunanin aurenta sai ya fara yin wasu mu'amala kai ka ce ma mata da miji ne. Wanda za ki ga gaba ɗaya ma yanayin yana nuna ma tamkar ma irin an ɗaura aure ne, ko kuma ana jiran ma lokacin da za a ɗaura aure kamar gobe ko jibi. So za ki ga suna yin mu'amala irin wannan kamar ta ma'aurata. Za ki ga yana taɓa ta, tana taɓa shi, amma sun maida abin ma kamar playing, kamar wasa, kamar ba komai ba ne ba. To daga wannan lokacin ne idan aka ce an samu irin wannan yanayi, an shiga an zo wannan gaba har an yi aure a wannan lokacin. To a wannan lokacin ne fa lokacin da idan kuka yi auren suka fara zamantakewar auren, to a wannan lokacin ne zargi zai fara shiga, especially ma idan ta ji labarin cewa gashi yana kula wata. To a lokacin da ta je yana kula wannan wata, a wannan lokacin za ta fara tunanin fa abun fa da yake mata kafin wannan auren shine fa abun da yake yi a waje.